Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Hula da Kallabi, shirin da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa, auratayya, tare da babban bakonmu, babban malaminmu, Dr. Muhammad Suleiman Adam. Malam, muna sace da marhaban da kai.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yan uwa masu kallon mu da sauraro, idan ba ku manta ba, a halakan da ta gabata muna tattaunawa akan hanyoyin da ya kamata a ce shi wanda yake da mata ya nemi aure, sannan kuma irin abubuwan zamanin da suke shigo muna ya kamata a ce ya yi ta'amuli da su ta hanyar da ta dace, ba tare da ya ɓata wa ita matarsa rai ko ya ƙi haƙƙinta ba, kuma ba tare da shi ma karan kansa ya shiga damuwa da ƙuncin yanayi ba. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau da izinin Allah za mu duba wani maudu'u mai muhimmanci sosai, wanda idan ba ku manta ba a halakan da ta gabata, wani lokaci idan ita wadda take ganin cewa za ta shigo gidan tana ganin cewa a ni ma ina da haƙƙi a kan shi, da haka dole ya yi ƙoƙarin bani lokaci kamar yadda yake ba ita wadda ake aura lokaci. To ku biyo mu mu ji bayani a wajen malam, shin ya wannan abun yake, ya kuma shari'a take kallonsa. Malam, muna sake jaddada marhabin da kai.
To, barka.
Tai malam, a nan zamanin wayoyi masu wanda ake iya abubuwa da dama sosai. Maimakon ya je, a yanzu ta waya yake yi. Idan ya yi ƙoƙarin cewa ya ga cewa hiran tashi ya taƙaita ta, ita wadda take son ta shigo sai tana ganin kamar a ni ma ai ina da haƙƙi a kanka kamar yadda ita ma take da haƙƙi, dole ka yi ƙoƙarin yadda kake ba ta ni ma ka yi ƙoƙarin bani. Na'am.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Yawa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda ka faɗa, wani lokaci mata sukan wuce gona da iri, musamman ka san ita mace Allah ya yi ta wajen son surutu da hira da makamantansu. Idan ta kasance tana da an yi ta irin mai wannan son hirar ne, dole ta zama tana takurawa mijin, tana sa shi wato ya ɓata lokaci a wurinta don ma ta gwada yaya iya zurfin ƙaunanta da yake yi, har ma ta ce dole ne lokacin da zai ba wance shi ita ma ya bata.
Ya ba wani.
Wannan kuskure ne babba. A mahanga ta addinin Musulunci ba dama, ba ta da wani haƙƙi a kan shi da za ta ce a raba musu wani abu da ita da matarsa da take gida. Matarsa take gida matarsa ce, ita kuma budurwarsa ce yana so ya aura ko kuma bazawararsa. A kowane lokaci za a iya zuwa a masa overtaking. Tana ana wannan tsakanin in ta ga wani wanda ta ga ya fi shi, ina ce za ta koma wajen wancan kuma ta aure wancan ɗin ta bar shi.
Ƙwarai. So.
To kenan maganan tana da wani haƙƙi a wurin shi babu. A wannan lokaci suke samu suke shimfiɗa suke tsara wa mazajen da za su aura abubuwan da suke so da abubuwan da suke so ya wa uwar gidan na ƙuntatawa ko munanawa. A sa mishi wasu sharuɗa na farko tukunna ma, watakila idan shi gidansa wato ba mai shi ba mawadaci ne sosai da zai iya raba musu gidaje ba. Watakila gida ɗaya ne za su zauna, ta ce ita bata yadda ba sai dai a kama mata nata gidan daban, waccan kuma nata daban.
Ta zauna nan.
In ya samu dama ya raba wannan zai yi kyau, ya yi kyau, amma ya sani akwai matsala kuma guda biyu za su biyo baya.
Na'am.
Matsala ta farko shine matsalan in Allah ya kawo zuriya, to 'ya'yansu za su zama ba su san juna ba, za su zama kuma ba su shaƙu da juna ba, za su zama kuma ba za su dinga wato 'yan uwantakan nan da ake da shi ba za a samu ba.
Yani ba za su ji cewa kamar su 'yan uwan juna ne na jini abu ne.
'Yan uwan juna ne su, ubansu ɗaya ba da shauransu. Matsala ta biyu ita ce kullum a cikin zargi yake. Waccan yana can, ko da tafiya yayi ko da wani wuri ya tafi, sai waccan ta dinga zaton cewa yana wajen wance ne. Haka ma ita ma wancan za ta dinga zaton yana wajen wance ne.
Musamman ita wani lokaci uwar gidan tana ganin cewa duk lokacin da ya yi tafiya, alal misali musamman ma irin tafiyan da ake ganin cewa za a yi wa tsaraba, ya kamata duk abubuwan da aka kawo ya zamanto a kawo shi a wurin uwar gida tukuna sannan a raba shi.
Eh, a kawo shi a gani sannan a raba shi.
Kaga idan ya sauka a can sai zargi ya ta shiga.
Eh, sai abin da ya kawo sai abin da ya ga dama yake mana.
Eh.
To musulunci yana son ko da yaushe idan kafa za ta zo wanda za ta zama an tuhumi mutum, ya yi ƙoƙari ya kauce mata.
Mm.
Kaga wata ran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana itikafi, ɗaya daga cikin iyalansa suka zo, ta zo bayan sun gama tattaunawa sai ya ce bari ya raka ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
To maganan ka kau da kanka daga cikin abin da zai zama an zarge ka kenan.
Mm. Na'am.
Yana fitowa daga masallacin shi sallallahu alaihi wasallam suna takawa sai wasu sahabbai guda biyu suka gansu, sai suka ƙara sauri, ya ce aka ku ƙara sauri ku tsaya.
Mm.
Ummul mu'minin ce wance, Safiya ce nake ji.
Wassalam.
Yana cewa to sai suka ce ya Rasulullahi subhanallahi kai ne za mu ce a'a ai shaiɗan yakan yi yawo a jikin mutum kamar yadda jini yake yawo a jikin mutum.
Ƙwarai.
So kar ya raya muku wani abu ku je ku hallaka.
Mm.
To kaga a nan ya kamata shi magidanci tun farko ya ɗauki dukkan abubuwa. Idan matarka ta yadda uwar gidan, don ita ce ko zauna da ita, in ta yadda cewa kai mai adalci ne, baka zalunci, baka karkata, to hankalinka zai kwanta. Sai ƙoƙarin da za ka yi, sai kuma ka ƙoƙari ka fahimtar da ita wannan da za ta shigo. Ka gane ko?
Na'am.
Ita ma ta fahimci cewa kai fa adalci za ka yi. In ta kawo maka wani abu wanda za ta zama akwai zalunci, mata suna da zaka'i, suna da ƙwaƙwalwa, wataƙila ita wannan za ta shigo so take ta gwada nauyin imaninka da kuma son zuciyanka, ta gani za ka iya musu adalci.
Mm. Nauyin imaninka. Mm. Na'am.
To kaga idan baka yi a hankali ba sai ka faɗa ramin da ta tona maka. To in ta gwada ka ta gane haka ne ta watsa da kai cewa wannan ba zai ka iya adalci ba. So ita mai taimako ne da kai da ita da ita waccan kishiyar tata su ku shiga aljanna, ba mai taimakon ka ne ka shiga wuta ba.
Na'am.
To saboda haka in ka baka ce a'a ai wannan ya saba shari'a, ma'ana duk abin da za ka yi ka gwada cewa kai fa akan shari'a kake.
Na'am.
Duk da wannan ba zai tsirar da kai a wajen mata ba, amma dai a zuciyarsu sun san cewa eh kai mai adalci ne.
Mm. Ƙwarai.
Sannan in za su yi hira da musu a gaskiya yana kwatantawa, abin da yasa ba za a nuna mishi ba, ai kin san maza ba 'yan goyo ba ne.
Ƙwarai.
To saboda haka a nan za ka ga cewa idan ka tsaya ta wannan ɓangaren, to za ka ce to lokacin da za mu tattauna da ke lokaci kaza nake da lokaci, so za mu tattauna minti kaza.
Eh. Mm. Lokaci kaza, eh.
Kana da tsari, ita ma tana da tsari, tana da abubuwan da za ta yi.
Mm. Na'am.
To za ku zauna ma in ma za ka aure ta kana da mata, to me za ku yi ta tattaunawa kai?
Wallahi.
Duk tattauna da ku shine abin da muka yi magana a kai, shine yanzu kai kana da ƙari akan na saurayi da budurwa.
Mm. Na'am.
Saurayi budurwa mun faɗi abubuwan da ya kamata su tattauna da abubuwa. To haka ma kuma ita in ta zo yanzu tana da wata, to kuma nan ma sai ka zamantakewa ya za ku yi ku zauna in matsala ta taso ya za ku yi.
Yauwa. Da ita wadda ita wadda za ta zo ba? Mm.
Za ki zo ki tarar da wance ta daɗe a wurin wasu uwayen gida, uwar gida idan ta daɗe kamar yadda ka faɗa, gani take haƙƙinta ne duk abin da aka kawo a kawo gabanta.
Aka gabanta.
A kawo ba haƙƙinta ba ne. Ba dama ta ce duk abin da za a yi sai an kawo mata. Abin da aka ce shi ya yi shi ne ya raba daidai da daidai kuma ya zama kowanne nauyinsu ɗaya.
Mm.
In ya saya waccan abin 10,000 to ke ma ya saya miki na 10,000. Ba dole ba ne sai an kawo. Amma saboda
Sai dai idan abun ya zamanto akwai wata tafi wata irin kaman buƙatan fiye da na 10,000 alal misali, sai a saya mata ko.
kaman yaya?
Kamar idan kayan sawa ne, ya zamanto tana da jiki haka, eh tana da ƙiba.
O ita tana da ƙiba. A yawancin kayan mata, yawancin kayan mata duka lebur ne, duka lebur ne.
Eh.
In aka sayi wannan na 10,000, wannan ma na 10,000, yadda zai ishi wannan zai ishi wannan.
Mm. Na'am.
Kai dai kawai ka ce za a yi mura'ati, wataƙila abin da za a yi la'akari da shi shine ita wannan uwar gidan misali tana da wasu nauyi a kanta.
Mm. Mm. Na'am.
Misali tana da 'ya'ya ko tana da kaza, to kaga wannan an taso.
'Ya'ya, na'am.
To nan ma in ka taso cewa za ka yi wannan ba cewa za ka yi gashi ba, ki je ki raba da 'ya'yanki ba.
Eh.
Ka ware kawai ga naki ga na 'ya'yanki, domin ita waccan ba ta da 'yancin ta ce kakka ma 'ya'yanka, kuma ba ita ba ta da 'ya'yan yanzu.
Ga naki, ga na 'ya'yanki. Na'am. Mm.
So ba da ma ta ce dole abin da aka yi wa wancan ita ma sai an mata. Amma in ka ware ga naki ga na 'ya'yanki shikenan.
Sai eh. Ka tuna min da wata wai ita ɗayan tana zuwa makaranta ana biya mata kuɗin, ita ko ɗayan ba ta zuwa. Wa ita tana ganin tunda ana biya wa waccan kuɗin makaranta, ita ma daga cikin haƙƙinta ya kamata ita ma a biya a ba ta.
Sai an biya a bata. A to kaga wannan kaga duka irin wannan rashin zama a tattauna shi ke zama wata ke ganin haka.
Eh. Na'am.
Wannan tana zuwa makaranta, ke ba kya zuwa makaranta.
Mm.
Ba dalilin ina biya mata 50,000 misali kuɗin makaranta, ke kuma in ɗauki 50,000 haka kawai tsiga tsiga in baki.
Na'am. Ba. Mm.
A'a, ba zai yiwu ba. In kina so ke ma ki je makaranta.
Ita ba ma ita take amfani, ita makaranta take ba.
Shi ne ai. To amma a'a, tana ganin ai amfanin karatun zai dawo gare ta ne. To ita ma ba sai ta yi ba.
Eh. Na'am.
Akwai abubuwa da dama wanda yake a wannan ɓangaren ba yanda za a yi wato ka daidaita matanka ko da guda nawa ne.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kowacce za ka mata ne gwargwadon buƙatarta.
Gwargwadon buƙatarta.
Eh, wannan ba ta da misali, wannan ba ta da lafiya.
Na'am.
Sai kai ta asibiti ka kashe naira miliyan 100.
Mm.
Ka kashe kuɗi masu yawa.
Na'am.
Misali, ita kuma wannan tana da lafiya. Ya za ka yi?
Sai ce dole sai ba an bata.
Sai ta ce ita ma sai an ba ta kuɗin asibiti?
La la, ba zai yiwu gaskiya.
Kaga bai yi ba. To kaga akwai buƙatuwa na ɗan adam wanda kowanne zai iya samun shi.
Mm.
Idan ya same shi to za ka wa wannan daidai buƙatarsa ne.
To malam, za mu je mu ɗan huta kaɗan sai mu sake dawowa insha Allah.
To masha Allah.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, kar ku yi nisa, za mu je mu ɗan huta kaɗan sai mun dawo.